Kana tsuma, kana girgiza, kana jefa kalmomi miyagu akan wanda kake so ya shiryu, ta wace hanyar zai shiryu? Ta wace hanya? Ina zuwa. Ta wace hanya? Don haka ya kamata masu wa'azi, musamman wa'innan matasanmu masu albarka, Allah ya ƙara musu basira da ilimi.
Amin.
Allah ya sa su gano abin da muke nufi, su tashi su tsaya su nemi ilimin wa'azin, kuma su nemi karatun. Alaramma, akwai wani abu.
Na'am.
Akwai abin da mafi yawancin wasu malamai masu wa'azi ba su sani ba. Ba wai da ka samu karatu ba ne a Najeriya ka zama mai wa'azi. Sai ka koyi karatun karatu. In ka koyi karatu, sannan kuma ka sake dawowa ka karanci ita kanta Najeriya. Sai kai mata karatunta daban. Sannan kuma su kansu 'yan Najeriyan kai masu karatunsu daban. Karatun Najeriya babi ne mai zaman kanshi. Ko ba gane ba?
Na'am.
Karatun mutanen Najeriya babi ne mai zaman kanshi. Sannan shi karatun littafi babi ne mai zaman kanshi. To in ka iya karatun littafi baka karanta Najeriya ba, baka karanta mutanen Najeriya ba, wallahi haka za ku yi ta wahalar da juna. Kai su wahalar da kai, kai mai wa'azin kai ma ka wahalar da su.
Gaskiya ne.
Kaga marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa ya gafarta masa.
Amin.
A nan cikin garin Kaduna na san wasu dattijai mafi rinjayensa sun koma ga Allah. Amma daga cikin rayayyu na san akwai tsohon gwamnan jihar Kaduna, Alhaji Abba Musa Rimi, Allah ya ƙara mai lafiya.
Amin.
Akwai irin su Malam Yahaya Gusau, sun koma ga Allah, irin su Group Captain Usman Jibrin, irin su Group Captain Mustapha Amin, irin su Ibrahim Katune, irin su wane, irin su wane. Manyan mutane ne zaunannu a nan cikin garin Kaduna, 'yan boko, ma'aikatan gwamnati waɗanda sun riƙe mukamai, irin su Janar Hassan Usman Katsina, Allah ya ji kansu ya gafarta musu.
Amin.
Idan wani abu ya bujuro wanda ya shafi gwamnati, sai Malam Abubakar Gumi ya zauna da su. Sai ce, to mu a ilmance, a shar'ance, ga abin da muka sani game da wannan abu da ya taso. Ko kuma a matsayinku na mafi sanin gwamnati da shugabancin ƙasa da siyasarta, me za ku ce akan abu kaza da ya taso? Sai Malam Abubakar Gumi ya tattauna da su. Wannan ya kawo shawara, wannan ya kawo shawara, a samu matsaya. In Malam Abubakar Gumi ya faɗi magana, sai ka ji ta fita ƙalau garau sumul.
Allahu akbar.
Ba tare da wata suka ko wani abu ba. To wasu mu sun kasa fahimtar irin waɗannan abubuwa. Muna fata Allah ya sa in kunne ya ji, jiki ya tsira.
Amin.
Bari in dakata a nan saboda lokaci, sai da asuba na ari darasin mai darasi, mu ɗora daga inda muka tsaya. Wannan shafi da na karanta, kadi Malam Abdurrahman Ibrahim da alaramomin nan da ke gabana duka, da Allah a bibi wannan littafin da kyau.
Gaskiya ne.
Kuma a ba mu shawarwari. Na fi so a karanta littafin daga bango zuwa bango. Kun ga inda zan ci gaba a wannan shafi na cewa minal muhim an nu'allima auladana musahibatu salihin, ko mu karantar da 'ya'yanmu abokantaka da mutanen kirki. Kala alaihi salatu wassalam: annasu ma'adin ka ma'adini zahab wal fidda. Haka mutane suke kamar ma'adani na zinariya da azurfa. Khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islam idza faqihu. Zababbun su a zamanin jahiliya, to kuma in ma sun shiga musulunci haka zaka same su. Wal arwahu junudun mujallada, su rayuka kamar rundunoni ne iri ɗaya. Fa ma ta'arafa minha i'talafa, wa ma tanakara minha ikhtalafa. Da halayenmu ya zama iri ɗaya, ni da kai ka ga mu kullum a tare.
Da halayenmu ya saba, ya kaga mun saba. Mun gane? Hatta kalb, kai hatta kare, ya ta'assaru bil asdiqa, kare wannan wala yana tasirantuwa da abokan kirki ko na banza. Wasadaka, haka abokantaka, aw suhba ko suhub, abin nan abokantakar da asarun fi kulli ka'in, tana da tasiri. Wa makhluqin, walau kana al makhluqu haywanan la yaqilu, ko da dabba ne sai kaga tasirin abun. Ala tara anna kalba Ashabul Kahfi, ala ramma da Allah baka gani ba?
Na'am.
Karan nan na Ashabul Kahfi, indama rafaqal fityanil mu'mini, lokacin da ya abokantaka da abokan tafiya muminai, wa shababu salihin, da ainihin yara matasa mutanen kirki, tarabba ala aidihim, wanda ya raino a ƙarƙashin hannayensu, fata awwada Allah ya da kula, eh?
Hujurat.
Hujuratun au
Yahjumu alaihi.
Yahjuma alaihim fi khalawatihim, kama qala Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga kasancewar shi tare da su, Allah ya ce wa tahsabuhum aiqazan.
وتحسبهم أيقاظا وهم رقود. ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال.
To ina karansu?
وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد.
Law dala'ata.
لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا.
Na'am, kaga kare ma ya tasirantu da abokai na ƙwarai. Wa tahsabuhum aiqazan Wa hum ruqud.
وهم رقود.
In ka leƙa sai kai tsammanin a farke suke, alhali bacci suke. Wa nuqallibuhum zata yamini wa zata shimal, muna jujjuya su, mu juya su dama, mu juya su hagu, dan kan jikinsu ya lalace.
ذات
Wa kalbuhum basidun zira'aihi bil wasi, ga karansu ya shimfiɗa zira'in shi akan falalan dutse. Lawud dalata, inda zaka dalle ka cikin kogon, alaihim lawallaita minhum firaran, sai ka juro da gudu, wal mulita minhum ru'ba, ka cika da tsoro. Wa musahibatu salihina, kaga abokantaka da mutane na ƙwarai, dawa'ul lil qalbi, wallahi magani ne a zuciya, wa najahun fid dunya, kuma tsira ne a duniya, wa fawzun fil akhirah, kuma samun lada ne babba a ranar lahira, kamar yadda wani mai magana ya faɗi nan gaba, duk in an karanta za a gani. Mun gane wannan? To kuma gayi nan, kuma in mutum ya ɗauki aboki mummuna, to zai haɗu da ranar da wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Ya wailata.
يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا خليلا.
Laifin me yayi mai?
لقد ضلني عن الذكر بعد إذ جاءني. وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Allah ya ce akwai ranar da wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, ranar da azzalimi zai ciji ɗan yatsansa, ya ƙulu, yana cewa ya laitani takhastu ma'ar rasuli sabila, ya kai tona da ma dai a duniya na bi hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ya wailata laitani lam attakiz fulanan khalila, ya kai tona ina ma dai da ban ɗauki wane ya zama abokina ba, to na ɗauke shi aboki, gashi laqad adallani an zikiri, ya batar da ni daga bin Alqur'ani, ba da izda'ani, bayan Alqur'ani da hujja ya zo mani. Wa kana shaytanu lil insani khazula, shaydan ga mutum mai tabarwa ne. Ka gani? To duk ire-iren wannan yana nan. In ka ɗauki mummunan aboki a nan duniya, sai ka yi nadama. Ah, ba an nuna mana wani abu da ya faru ba?
Ranar tashin alkiyama, ‘yan aljanna na aljanna, ‘yan wuta na wuta, fa aqbala ba'dhum ala ba'd
فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Sai ‘yan aljanna wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, sai a riƙa firar gidan duniya da irin yanda ake wa'azi, mun je guri kaza wa'azi, mun je kaza, mun je kaza. Bayan wannan me zai ci gaba da faruwa?
قال قائل منهم إني كان لي قرين.
Qala qa'ilun minhu, sai wani cikin ‘yan aljanna ce, kai, ai ko na tuna ina ko da wani aboki a duniya, kullum muna tare, ya ƙulu.
يقول أئنك لمن المصدقين.
In an zo ana mana wa'azi sai ya riƙa, yanzu kai kana daga cikin masu gaskata wa'azin nan? Na'am.
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمدينون.
Yana ce mun, ai iza mitna, yanzu kai ka yadda idan muka mutu, wa kunna turaban, muka zamanto turbaya, wa izaman, kasusuwan mu suka rididdige, ai inna lamadinun, yanzu kai ka yadda za a sake mai da mu akan kawawuwan mu? Haka yake gaya mun in an mana wa'azi. Na'am.
قال هل أنتم مطلعون.
Sai wannan abokin ya ce, to na dudduba nan duk a gidan aljanna ni ban gan shi ba. Hal antum muttali'un, to ko za mu dan tsinkaya mu leƙa gidan wuta, dan ni na ganin ban gan shi a aljanna ba, kila ko yana can. Me zai faru?
فاطلع فرآه في سواء الجحيم.
Sai sauran yan aljanna su ce, "A, mu ba za mu leƙa ba, me kai mu leƙa wuta, mu da muna gidan aljanna, yan wuta su je can su yi hidimar su." Sai ce, eh, to ni tun da dai ban gan shi ba, bari in dan bincika. Faɗala'a, sai ɗan leƙa ya tsinkaya, fara'ahu fi sawa'il jahim, sai gan shi a tsakiyar wutar jahim. Me ya ce mashi?
قال تالله إن كدت لتردين.
Ƙala, sai ce, wallahi tallahi ka kusa ka halakar da ni, da na biye ma abin da kake faɗi da yanzu muna nan tare. Na'am.
ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين.
Walaula ni'imatu rabbi, ba dan ni'imar Ubangiji na ba, da muna nan tare da kai a wuta. Allah ya kiyaye ni ban saurari hujjojinka ba. Na'am.
أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين.
To da kake cewa ba za mu mutu ba, afa ma na hannu bi mayitin, yanzu mu din ba mu mutum ba, illa mautatan al'ula, sai mutuwar da muka yi ta farko ɗin nan, wa ma na hannu bi mu'azzibi, mu yanzu gashi ba za a sake azabtar da mu ba, dan mun yi imani da Allah, mun yi imani da Alqur'ani, mun yi imani da manzancin da Allah ya aiko manzon Allah da shi, kuma mun yi imani da Alqur'ani. Na'am.
إن هذا لهو الفوز العظيم.
Inna hadha, lalle a cikin wannan bayani, lahu al-fawzul azim, akwai babban rabo. Dan aljanna ya hango dan wuta da ya ƙoƙarin ya karkatar da shi bai bi shi ba, to inna hadha lahu al-fawzul azim. Na'am.
لمثل هذا فليعمل العاملون.
Limisli hadha, saboda irin wannan misalin, bal ya'malul amilun, to wa'inda duk suke da abokai to su yi aiki su nemi abokai na kware kyawawa waɗanda za su tafi da su gidan aljanna. Azalika khairun.
أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟
Shin ɗan aljanna ya zauna a gidan aljanna a riƙa nuna mai bidiyon ‘yan wuta yana hangowa shi ya fi alkhairi, ko a sa mutum a cikin wuta ya riƙa cin itaciyar zaƙumiya? Wannan misali na kawo akan aboki na ƙwarai. Allah muke roƙo ya mana taimako ya mana jagora.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba kamar za ka yi tambaya ba?
Na'am. Eh. Eh.
Sallallahu alaihi wasallam da ya ce me?
In ƙarshen zamani ya zo, za a yi wasu al'umma masu wa'azi, in ka ga sallan su za ka ɗauka naka ba sallah ba ce, azumin ka haka.
Da karatu da kuma
Kuma za su dinga fita daga addini kamar yadda kibiya.
To wannan hadisin yana nan, na sa shi a wannan littafin, nan gaba in dai za a karanta shi a hankali za a samu hadisin. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ka faɗi, ya ce akwai wasu matasa za a yi a ƙarshen zamani masu ƙananan shekaru. In kuka ga irin nau'in karatunsu na Alƙur'ani, ku sai ku rena naku. In kuka ga irin nau'in yanayin sallolinsu, sai ku rena naku sallolin. Kana ji ko?
Na'am.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma imaninsu, duk yanda kake ganin wannan cika bakin da suke, imaninsu bai wuce iyakar makoshinsu ba. Yakhrujuna min al-islam, suna fita daga musulunci kamar yadda kibiya take fita daga cikin baka da ake harbata. Ruwaya farko kenan. Akwai ruwaya ta biyu, bayan manzon Allah ya faɗi irin wannan siffar tasu, ya ce irin wa'innan mutanen kashe su lada ne da samun daraja a gurin Allah mai girma da ɗaukaka. To ka san wannan kalmar hadisi ne ingantacce, to amma irin wannan kisan ba a hannun talakawa yake ba, Sai hukuma ke da ikon haka.
Sai hukuma.
Saboda haka duk wani abu mai kama da wannan yana daga cikin mu'jiza ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
Ya ambaci abu shekara 1447, Amma a yau ga abubuwan yana ta bayyana, yana tabbata.
Gashi ya tabbata.
Saboda haka, kamar yadda na ambata a baya, mu yi taka tsantsan. Addinin nan sauƙi gare shi. Kada mutum ya ɗauka zaƙin bakin shi, kausasan maganganunsa, cin mutuncin waɗanda yake mawa'azi, kada ya ɗauka da hanya haka ne za su iya shiryuwa. Laisa alaika hudahum walakin Allah yahdi man yasha.
walakin
Shiryarwa a gurin Allah take. Kai yi wa'azin kawai, sauran al'amari mai da zuwa ga Allah. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Na'am.
Allah, tawa tambayar ko ɗan tsokacin, me malam zai ce akan wasu idan sun ji ana irin wannan wa'azi na cewa a bi hanya da ta dace, sai su ga kamar ko ma sukan ce wato ba a so a yi wa'azi akan abubuwan da mutane suke aikatawa ne. Misali, wasu na bayyana abubuwa na bid'a ko suna bayyana abubuwa na shirka, to kenan a kame a daina magana kansu, ko a'a, menene bayanin da malam zai yi kamar akan abin da suke faɗa? Dan galibi sai su ce to ai ba a so ne a bayyana laifi ko illar abubuwan da suke yi, kuma gashi suna yi a bayyane, wato ai shiru kenan a zuba musu ido.
Ko ɗaya.
Yawwa.
Ba ita bace manufa. Alaramma, bari in wani misali.
Na'am, akram.
Ga wasu malamai nan guda biyu a kusa da ni.
Na'am.
Ga Malam Idris, ga Alaramma
Mahadi.
Mahadi ya bayyana. Mun gane wannan?
Na.
Sai na zo sai na ce ma Alaramma Mahadi, sai na ce tashi tsaye.
Allahu akbar.
Sai na ce ma Malam Idris, Malam Idris, tashi tsaye.
Allahu akbar. Duk
Kalmomin fa duk iri ɗaya ne. Wannan na ce mai tashi tsaye, wancan na ce da ma na tashi sai na ce Malam Idris tashi tsaye.
Allahu akbar.
Kaga na wulaƙanta wannan, na girmama wancan.
Kuma kalma ɗaya ce.
Kuma kalma ɗaya ce. To wa'azi kalmomi ne iri ɗaya. A ba shi ne Bahaushe ke wani magana ba, inda wani ya yi rawa aka ba shi kuɗi, wani in yi dukan shi za a yi.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba shi ba ne?
Haka ne.
To kana malami mai wa'azi, akwai kalmomin da wani malamin zai ambata kaɗai, ba ma nasi zai karanta ba.
Sun wadatar.
Sun wadatar. Kai ko sai ka je kai ɓaɓatun, ka karanta Alƙur'anin, ka karanta hadisin, ka karanta asar na magabata, amma duk abin da za ka kai ba zai kai tasirin abin da wancan ya faɗi ba.
Gaskiya ne.
To ya kamata kowane mai wa'azi ya gane matsayinsa.
San matsayinsa, gaskiya.
To wasu in suna wa'azi sai su ɗauka a'a, abin da Sheikh Abdullahi Bala Lau zai faɗi, ko abin da Sheikh Sani Yahaya Jingir zai faɗi, ko abin da Sheikh Farfeso Mansur Sokoto zai faɗi, ko abin da Sheikh Abdul Wahab Abdallah zai faɗi, ko wasu manyan malaman nan ma Sheikh Ibrahim nan Aminu Ibrahim Daurawa, sai shi kuma ɗan cakuricicin nan da shi sai ya ɗauka wai shi ma abin da zai faɗi ya yi daidai da abin da za su faɗi. Ko da yana ganin nassi ya karanta, to wa'incan gogewarsu a kan layin
Ba ɗaya ba ce, ba ta yau ba ce.
da yadda suka yi fice a duniyar karatu, to wani na jin an ce Sheikh Sani Yahaya Jingir ya ce kaza, ko Sheikh Abdullahi Bala Lau, ko Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ko Farfeso Mansur Ibrahim ya ce kaza, ko Sheikh Muhammad bin Usman ya ce kaza, ko wane ya ce kaza, nan da nan zai iltifati ya ji me suka ce. To wai kowa in ya miƙe yana wa'azi sai ya ɗauka matsayin shi ɗaya da irin wancan, wai shi ma ai nasi ya ambata. Wannan kuskure ne.
Gaskiya ne.
Na fata mun fahimci wannan.
Gaskiya ne.
Duk ire-iren wannan ya kamata mu kauce masu. Kuma shi wa'azi fa abin da yake nema ikhlasi.
Gaskiya ne.
Yi don neman yarda Allah kaɗai kurin. Kaga Ahalarin nan da kaga ake ta kokowa da shi, har yanzu an kasa binne shi. Wallahi dan wanda ya yi shi don Allah ya yi. Kaga Ashimawin nan da kaga an kasa murƙushe ta, wallahi wanda ya yi don Allah ya yi.
Allah.
Kaga risalar nan da kaga an kasa murƙushe ta, wallahi wanda ya rubuta ta Allah ya nema manufarsa. Kaga Imamul Bukhari nan da ake ta kokowa a binne shi an kasa, wallahi don Allah aka yi.
Allah.
Duk abin da aka yi, ma kana lillahi yattasi wa ma kana li ghairillahi Yanfasid.
yanfasid.
Duk abin da aka yi don Allah shi ke tabbata, abin da aka yi don wani Allah ba Allah ba rushewa yake.
Allah saka da
Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Mai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati.
اللهم صل على وسلم. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. يا الهنا واله كل شيء، الها واحدا لا اله الا انت، يا ذا الجلال والاكرام.
آمين.
يا ارحم الراحمين، يا رب العالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير.
آمين.
Allah ka gafarta mana, ka gafarta iyayenmu, ka gafarta malamanmu. Allah ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah ka ƙara mana imani. Allah ka karɓi ayyukanmu, Allah ka sa mu ‘yan aljanna ne cikin rahamarka da ainihin baiwarka. Ya Allah, muna roƙonka, malam da ya karantar da mu wannan darasi, Allah ka amfanar da mu, ka tasirantar da wannan karatu a duniyar musulunci. Allah ka ƙara haɗa kan malamanmu a inuwa guda. Allah ka cusa wa malamanmu fahimta, ɗauki matakin da ya dace domin gyaran al'umma. Allah kuma ka gyara al'ummar mu. Allah ka gyara al'ummar mu. Allah ka amintar da mu duniya da lahira. Ya Allah, muna roƙonka wannan gida, Allah ka ƙara wannan gida daraja, ka ƙara wannan gida da mutunci. Allah kare martabar wannan gida, ka ƙara malam lafiya da zaman lafiya, ka ƙara masa buɗi da tattalin arziki. Da Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu Najeriya ka zauna da ita lafiya. Abin da yake damun mu Allah ka yaye mana, abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka mana maganin sa.
Amin.
Allah, damuwoyi da muke gani safiya da maraice na matsaloli da rashin kwanciyar hankali da talauci da wahalar rayuwa da jinya da kuma abubuwa na tashin hankali da ainihin faɗace-faɗace da kuma kashe-kashe, ya Allah muna roƙonka, mun kawo kuka gare ka, Allah ka sassauta mana, Allah ka kawo ƙarshen wannan bala'i, Allah ka daidaita ainihin zaman Najeriya, Allah ka amintar da mu, Allah ka kawo zaman lafiya cikakke a arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya. Allah, dukkan masu son zaman lafiya wanda suke kashe dukiyarsu domin a yi addu'a a roƙi Allah, Allah Ubangiji ka saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ka ɗaukaka matsayinsu, Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi.
Amin.
Allah ka faranta musu rai da ganin biyan buƙatar zaman lafiya wannan ƙasa ta mu. Ya Allah, wayanda kuma suke ƙoƙari a nasu gefen dan ganin sun hargitsa Najeriya ko sun kawo mana abin da ba zai zama da mu lafiya ba, Allah ka shiryar da su.
Amin.
Suna da rabon shirya, Allah ka ganar da su.
Amin.
Idan ba su da rabo, Allah ka hutar da mu daga sharrin su.
Amin.
Allah ka hutar da mu daga sharrin su. Karanta Fatiha. Bismillah.
A sa Malam Habibu Yahaya Kaura.
Malam Habibu Yahaya.
Malam ya ambata ɗazu, mun gani a social media ana ta ambata tun wajen shekaran jiya. Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Allah Ubangiji ya sa jinya da yake ta zama kafara. Allah, muna tawassuli da aikin da wannan bawa naka yayi na karantar da al'umma da wa'azi, Allah ka bashi lafiya. Allah ka sa jinya ta zama kafara a gare shi.
Amin.
Sauran dukkan marasa lafiya da ke tafiya da jinya, wasu ke kwance a gida ko asibiti, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya.
Amin.
Allah ka ji kan iyayenmu, Allah ka ji kan malamanmu, Allah ka yi wa zuriyar mu albarka.
Amin. Amin.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله.
Masha Allah.